Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na uku. Dab da mom yana kallon kicin ɗin yana jiyo kukan Asmi. Yan aiki duka suka gaida shi, but bai ma iya amsawa ba, ya ce, "Me ke faruwa? Me ya faru Asma'u ke kuka? Me yasa bata je makaranta ba?" Cikin kuka Asmi ta ce, "Baba, Mommy." Dan kallon mom yayi da ke kallon ta rai a ɓace, sai kuma ya kalli Asmi da ke leƙowa daga bayan Ammi ya ce, "Zo nan." Ba musu ta tawo a hankali tana goge fuskanta da ta san baba ba zai taɓa dukanta ba, baya dukansu. A gabansa ta tsaya kanta a ƙasa ya ce, "Me na gaya miki kan zuwa aji latti da asuba?" A hankali ta ce, "Ka ce na daina." Baba ya ce, "So da na zo na tada ku kika tashi kika kalle ni, ina wucewa na tafi, daman bacci kika koma?" Fuskanta ta shiga gogiya ta kasa magana. Baba da ke kallon ta ya ce, "Kina so ki gamu da fushi na?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Baba, ba zan ƙara ba, kai haƙuri." Shiru yayi yana kallon ta, sai kuma ya ce, "Zo ki wuce ki tafi." Bakinta na rawa ta ce, "Baba, malam zai dake ni." Sai kuma ta rushe da kuka. Mom ta mata wani kallo da yasa ta yi kan baba za ta shige jikin shi. Baba ya kalli mom, hakan yasa ta ɗauke kanta ta wuce ta shiga kicin ɗin. Shi kuma ya ce, "Wuce mu je." Ba musu ta bi shi suka fice tana murmushi. Har ajin nasu yayi sallama, malam ya amsa. Yana tasowa baba ya ce, "Ba sai ka taso ba malam. Kaga Asma'u sai kuka take saboda ta san ta yi latti. A mata afuwa, daga mata kafa. Na yau, gobe ta yi latti a mata hukunci." Murmushi malam yayi ya ce, "Shikenan Alhaji, ta shigo." Baba ya kalli Asma da ke gefen shi da ta share fuskanta da sauri tana mai murmushi mai bala'in kyau ya ce da idanunta a wurin kamar na mutanen, "Wuce ki shiga." Murmushi ta yi ta shiga tana balla ma ƙannenta harara da ke kallonta, barin ma su yi sura. Dan saurayin da ke 20 years yana kama da ita sosai. Ya juyo ya kallo ta ya mata gwalo. Kirna fuska ta yi, malam ya dawo ya zauna, kowa ya natsu suka ci gaba da karatu. 7 daidai na safe aka taso, duk suka fito, da yake almost dukansu yaran suna zuwa school. Asim ne kawai da Ramla ba sa zuwa, su sun gama university. Ramla NYSC za ta yanzu, ita kuma Asmi law school. Duk suka wuce cikin gidan. Zama all the children suka yi a nan babban falon su Gambo da Ami na ba ma kowa breakfast. Asmi ta wuce sama da sauri ɗakin su ta wuce ta je ta yi wanka, ta yi brush, ta fito ta shafe shafenta, sannan ta ɗauko wani white shirt mai botara ta saka, sannan ta ɗauki black skirt daidai ita ta saka, ta ɗauki black veil ta rolling da ya mata kyau, ta ɗauki wani LV bag mai kyau ta haɗa 'yan abubuwan da wasu books da jota ciki, ta feffesa turare, sannan ta fito daga ɗakin su. Gidansu is big flat da akwai two more flat a ciki. Flat ɗin da ke left and right, sai ɗakin babansu at the center, sai ɗakin su na mata a gefe, na maza a na ɗayan gefen babansu. Right flat ɗin ta wuce da saurinta da ɗan kunne a hannunta, ta buɗe ƙofa a hankali ta shiga. Gambo ce kaɗai a falon tana goge-goge. An saka turaren wuta, ɗakin na ƙamshi sosai. A hankali ta ce, "Ina kwana, Gambo?" Murmushi ta mata ta ce, "Asma, an shirya?" Gyaɗa mata kai ta yi da saurinta ta wuce bedroom ɗin mom ta yi knocking a hankali. Kusan one minute aka ce, "Come in." Buɗe ƙofar ta yi a hankali ta shiga ciki. Ɗakin mom ya haɗu iya haɗuwa. Komi nata is well organized. Ga bango guda da duk books ne a cikin shelf. Mom ce zaune kan wani couch mai bala'in kyau, ta ci gayu sosai, ta saka wani lace mai kyau haɗaɗɗe, ga glass akan idanunta, tana aiki da wani iPad ɗinta. Har ta ƙaraso wajen kanta na kan iPad bata ɗago ba. Dukawa ta yi a gabanta, cikin muryarta mai sanyi and very fresh ta ce, "Good morning, Mom." Ɗagowa mom ta yi ta bita da kallo daga sama har ƙasa, fuskanta ba walwala. Wani irin murmushi mai kyau ta mamanta ta ce, "Mom, ba zan ƙara makara ba, sorry, kar ki fushi." Ɗan hararanta mom ta yi cikin muryar ƙasaita da iko ta ce, "Kin yi breakfast?" Girgiza mata kai ta yi tana miƙa ma mom ɗan kunninta ta ce, "Mom, samin." Karɓa mom ta yi tana bin ɗan kunnayen da kallo. Da sauri Asmi ta tashi ta hau kan kujerar ta ɗaura kanta a jikin mom tana shakan ƙamshin da mamanta ke yi mai daɗi, ta wani sauke ajiyar zuciya kamar irin yaron da ya yi shekara bai zo jikin mahaifiyarsa ba. Ta yi lamo a jikinta. Dan kallonta mom ta yi for few seconds sannan ta sa mata ɗan kunnen. Cikin kakkausan murya ta ce, "Ɗaga ni." Da sauri Asmi ta ɗago daga jikinta. Mom ta sake kallon yarinyar, sai kuma ta kai hannunta ta ɗaga black veil ɗinta tana kallon gaban white shirt nata ta ce, "Ba na ce anytime kika sa white shirt haka ki dinga sa singlet ba a ciki? Can't you see yadda bra ɗinki ke showing?" Dan komawa baya kaɗan ta yi da mahaifiyarta ta gabanta na faɗuwa. A hankali kamar mai tsoron magana ta ce, "Mom, duka sun yi datti ne, but yau duk zan yi wanke." Wani kallo mom ta mata, hakan ya sa ta sake matsowa daga kusa da ita da sauri. Girgiza kai na takaici ta yi ta ce, "Be very very careful, Husna. You not like me kika yi provoking ɗina. Kin san ni very well. Stand up and open that drawer ki ɗauki sabon singlet." Tashi ta yi da sauri ta wuce wajen drawer ta jawo sabon singlet ta ciro ta buɗe shi daga leda, black ne mai kyau, sai kawai ta cire rolling na gyalen ta buɗe shirt ɗinta ta ɗan kalli mom. Ganin bata kallon ta yasa ta cire rigar ta ajiye kan gado. Za ta ɗauki singlet ta saka. Mom ta ce, "Zo nan, Husna."
Da sauri Asmi ta juyo ta kalli Mom da ta ga ta tsare ta da idanu, sai kuma ta ɗan ƙara singlet ɗin gaban ƙirjinta. Cike da kunya ta taho a hankali har gaban Mom. Muryar ta har rawa yake ta ce, "Gani, Mom." Mom irin iyayen nan ne masu lura da yaransu sosai, masu sa ido ga basu tarbiyya. Yaranta must do abin da take so ne dukansu, haka ta raine su har ya rage saura biyu gabanta yanzu, da Asma'u da Munir. Wuyanta Mom ta kai hannu ta taɓa ta ce, "Yaushe eczema ya kama ki?" Zaro idanu Asmi ta yi, 'cause ita ba ma ta sani ba, ta ce, "Ni, Mom, a ina?" Wuyanta gabaki ɗaya Mom ta shiga dubawa zuwa bayanta, sai kuma ta juyo da ita hannunta ta sa. Tashi ɗaya ta karɓi singlet da take kare ƙirjinta da shi ta ajiye gefe. Asmi ta ɗan suna da kanta ƙasa. A hankali Mom ta bi saman ƙirjinta da kallo ta ce, "Stand up." Tashi ta yi da sauri a gaban Mom. Mom ta bi jikinta da kallo sannan da masifa ta ce, "Eczema ko a ina a jikinki? Da me kika yi wanka? Ina soap ɗinki?" Murya can ƙasa gabanta na faɗuwa ta ce, "Ya ƙare." Mom a harzuƙe ta ce, "Tun yaushe?" Gaban Asmi faɗuwa yake ba na wasa ba ta ce, "The third day da kika bani." Mom na mata wani kallo ta ce, "Me yasa baki gaya min ba?" Da sauri ta ce, "Mom, ai muna da sabulu da yawa a bathroom ɗinmu, anyone na gani sai na wanka da shi." Shiru Mom ta yi, sai kuma can cikin kakkausar murya ta ce, "You are very stupid. Wawiyan yarinya kawai mara wayo. Sha sha sha." Sauke kanta ƙasa Asmi ta yi a hankali, hannunta ya hau rawa. Mom ta ce, "Wani irin stupidity ne zai sa ki kasa gane cewa you have always had a sensitive skin? Wa ya ce miki you can use just anything kika gani ki wanka da shi? Why do I waste my money ina sai miki separate abubuwan skincare ba tare da bari kin yi using sabulun da mayukan da babanku ke kawo muku ba? If you ever made that kind of mistake again, sai na saba miki, sha sha sha. Bace min daga gani ki wuce ki mai da kayanki, ki zo ki yi briefing ɗina on case file da na baki last. Let me see idan kin yi wannan." Gyaɗa ma Mom kai ta yi a sanye, duk ta yi wani iri, ta wuce a hankali ta saka singlet ɗin sannan ta saka shirt ɗinta. Bata mai da veil ɗin ba, ta zo wajen ta buɗe jakanta ta ciro file ɗin da Mom ta bata. Ta buɗe ta ɗago kanta ta kalli Mom, ƙirjinta na dukan uku uku. Mom ta ce, "Ba ni distinction na case ɗin, but I prefer persuasive brief. Ina son statement of facts, then give me substantive issues and procedural issues." Gyaɗa ma Mom kai ta yi, hannunta na ɗan rawa ta sake buɗe jakan ta ɗauko wani book ɗinta da ta yi jotting komi. Ta buɗe za ta karanta, Mom ta mata wani irin kallon uku saura kwata ta ce, "Kika je law school haka zaki dinga yi, reading from book? How many days na baki case ɗin nan na ce ki yi reviewing?" Murya can ƙasa irin na marasa gaskiya ta ce, "7 days." Mom ta haɗa fuska tana karkaɗa ƙafa ta ce, "Idan kika min shirme a wajen nan, ranki zai yi masifan ɓaci. Asma'u, drop that book, I'm listening." Gyaɗa ma Mom kai ta yi sai ta ajiye book ɗin. Gently and calmly ta fara briefing Mom, voice ɗinta na rawa. Tun tana yi Mom na aikinta har ta juyo ta natsu tana kallon ta. She really tried. Sai da ta kai procedural issues ne ta kakkare. Mom ta mata wani kallo, hakan ya sa hawaye ya faɗo daga idanunta ta ce, "Sorry, Mom." Mom ta ce, "Okay, what's procedural issues?" A natse ta ce, "Procedural issues shine irin what is the appealing party claiming the lower court did wrong. Example kamar ruling on evidence, jury instructions, granting of summary judgment, etc." Mom ta gyaɗa kai cike da gamsuwa ta ce, "Okay, if you know this, then a case file da na baki, menene procedural issues na wajen?" Shiru ta sake yi 'cause bata karanta ya kai wajen ba. Mom na karkaɗa kafafu ta ce, "7 days, but baki going through this case file da na baki ba saboda kwana 2 na ɗaga miki kafa. This should be the last time you will try this. Wallahi kika ƙara, ranki zai yi masifan ɓaci. I want you to be the best lawyer in this entire Nigeria. I want you to pass your bar exam. You are my daughter. Nobody a Bauchi can mention law ba a kira sunana ba. And ke ce magajiyata, my successor. You just have to work hard. You have no option. You must study, Asma'u. Dole ne, ba negotiation. Am I clear?" A hankali Asmi ta ce, "Yes, Mom." Mom za ta sake magana aka buɗe ƙofar tare da sallama. Baba ne ya shigo yana sanye da wata lafiyayyen gezna da ta sha aiki. Ya bi Asmi da kallo da ke zaune a ƙasa kan kafet gaban mahaifiyarta. Idanunta sun yi ja kamar ma ta yi kuka, ya ce, "Kin yi breakfast, Ma'u?" Girgiza ma baba kai ta yi a hankali ta ce, "A'a." Agogo hannun shi ya kalla sannan ya zo wajen ya sa hannu ya ɗago ta ya ce, "Wuce ki je ki yi kari. Je Ami ta baki abinci, Ma'una." Murmushi ta yi sosai, baba daban ne kawai. He is very sweet, caring and very affectionate. A hankali ta ce, "To, baba." Wucewa ƙofa ta ya bi ta da kallo ta fice, shi kuma ya ƙaraso wajen ya zauna gefen Mom. Cike da nuna rashin jin daɗi ya ce, "Why are you so hard on this girl? Jibe ta kaman ba Hamda na yar bukutu ba, duk ta rame, haba, kin addabe ta. Finally ta gama makaranta. At least let her rest. All this damuwa yanzu na menene, ita da ko list nasu bai fito ba." Rufe iPad nata Mom ta yi, ta ɗauki Hermes bag ɗinta.
Tana sa iPad ɗin ciki ta ce, "Alhaji, I don't know why you are saying all this now. I've always been like this to all yarana and alhamdulillah kai karan kanka you are proud of my upbringing. Asma is my daughter. No one loves her better than I do." A natse baba ya ce, "Of course I know that, barrister, and ina alfahari da tarbiyyar da kika ba ma yaranmu. Aya is a nurse, Aisha is a journalist working with BBC. Ga Asma'u ki ce dole sai ta zama lawyer irin ki while Munir na MBBS. My point is all yaran nan baki sa musu pressure da kike sa ma Asma'u ba. Kwata-kwata baki la'akari da she still a small girl. Burin da kika sa a kanta ya sa I don't even know what you did da har Asma'u ta yi WAEC at 14 years, ta fara university at 15 years. She's 21 yanzu, wai har ta gama LLB. Please go easy on her. Stop pressuring her. Karatu is a gradual process. All these things da kike forcing nata ta koya yanzu, she will learn it gradually a law school. Karatun da ke sa ta da menene menene suke sa idan ta yi bacci da ƙyar take tashi da asuba. Ba ta da lokacin kanta, ba ta da lokacin kula da kanta. Kowace yarinya a gidan nan da kitso aka santa banda Asma'u saboda rashin time. Please, I don't want this. Ki bi min ya a hankali. Boko ba dole ba ne, ba dole Asma'u sai ta gaje ki ba. We have other kids a gidan nan. Allow this girl to be herself, please." Baba ya faɗa calmly yana kallon mom. Mom ta kalle shi, sai kawai ta ɗauke kai ta ce, "Naji." Ta miƙe za ta tashi, ya sa hannu ya riƙo ta, ta dawo ta kalle shi ta ce, "Menene kuma?" Murmushi ya mata ya ce, "Yau ina side ɗinki, baki tambaye ni me zan ci ba." Dan lumshe idanu ta yi ta buɗe ta ce, "Me zaka ci, baban Aya?" Murmushi ya yi, ya sa hannu a aljihu ya ciro bandir na 'yan wanki guda uku ya bata ya ce, "Make anything, gashi, this is for you." Ta kalli kuɗin, he's mutum da baya kallon kuɗin matansa. He always gives them money. Murmushi ta ce, "Thank you." Manna mata kiss a goshi ya ce, "Na tafi, ki bi min yara a hankali a kotu." A hankali ta ce, "To, a dawo lafiya mai ya." Dan dariya baba ya fice daga ɗakin. Knocking Asmi ta yi tare da sallama, murya ciki ciki mom ta ce, "Shigo." Ƙofar ta buɗe ta shigo ciki. A natse mom ta ce, "Ɗau gyale ki haɗa jakanki ki je ki sa takalmi, gani nan zuwa." Gyaɗa ma mom kai ta yi ta wuce ta ɗauki gyalen ta zo ta haɗa komai na jakanta ta ɗauka ta fice. Ɗakin su ta wuce ta ga Ramla har ta hau gado abinta tana bacci, sai kawai ta ɗan turo baki kaɗan kamar ta yi bacci ita ma haka take ji, amma ba hali. Wani black Zara cover shoe ta ɗauka ta saka, ta rolling gyalen da kyau, sannan ta yi packing backpack ɗinta a baya. She looks very smart and elegant. Kamar wata 'yar secondary school dan bata da wani tsayin kirki. 55 to 56 ne length ɗinta. Har a baya ma. Ta ɗauki wayanta kiran iPhone 11 normal ta fito. Duk kuɗin baba kwata-kwata bai ɓata yaransa ba, cause shi bai taso cikin kuɗi ba. Ɗayan flat na left ta wuce ta buɗe shi ma, ɗakin na ƙamshi an kunna turaren wuta. Ba kowa a falon, hakan yasa ta wuce bedroom ɗin ta yi knocking ta ce, "Ammi." Buɗe ƙofar da sauri Ammi ta yi cike da fara'a ta ce, "Za a tafi kotun ne, our fresh lawyer?" Murmushi ta yi da ke ƙawatar da fuskanta sosai ta ce, "Eh, na tafi." Gyalenta da ta yi rolling Ammi ta kai hannu ta shiga gyara mata shi da kyau ta ce, "To, a dawo lafiya, Allah ba da sa'a. Ki kiyaye kada ki ɓata wa mamanki rai ko da wasa, kin ji Husna?" Gyaɗa ma Ammi kai ta yi tare da ɗan murmushi ta juya ta fice. Ammi ta bi ta da kallo ta yi murmushi. Sauka ƙasa ta yi ta fice waje. Mom ta gani na ƙoƙarin buɗe wani black jeep mai kyau, da sauri ta yi wajen motar. Mom ta kalle ta ta ɗauke kai ta shiga ciki abinta ta zauna. Baya ta buɗe ta ajiye jakanta sannan ta dawo gaba ta zauna. Ta saka seat belt don baka shiga motar mom baka sa seat belt ba. Mom ta ja motar daidai ana kiranta ta shiga magana da client ɗinta. Ita kuma ta juya tana danna wayanta da babu anything fun a ciki. Mom ta hana ta TikTok, Instagram. The only application take da shi is WhatsApp. Shi ma saboda family da irin class group na school. Mom is very strict. She watch them closely. TikTok sai dai ta kalla a wayar Ramla kuwa. Wayan ma akwai hours da take amfani da shi. For example, yanzu suna kaiwa kotu, that's the end of taɓa waya, sai kuma idan an koma gida za ta taɓa kaɗan su yi aiki. Mom can call her anytime for a case. Haka dai, so in a way ba ta taɓa waya for good 3 hours wallahi, sai dai tsakar dare. Tana cikin daddana wayan mom ta ce, "Drop that phone and pick the case file da na baki." A hankali ta ce, "To." Jakanta ta jawo da ke baya ta saka wayan ta ɗauki case file ɗin ta shiga duba har suka kai court. Mom sai parking ta parking ta kashe motar suka fito ta goye jakanta tana riƙe da case file ɗin. Mom ta fito ta saka gown nata, duk Asmi na kallon ta. Mom is so elegant and charismatic and very intelligent. She really wants to make mom happy and be like her, but tana ganin kamar ba za ta iya ba. Even though she is trying, but she's not as brilliant as mom. She's not as smart as mom.
Gama saka gown ɗin mom ta yi, ta juyo ta kalle ta ba rahama ta ce, "Me kika tasa ni a gaba kina kallo?" Dan murmushi ta yi gabanta na faɗuwa, a hankali jikinta da ɗan sanyi ta ce, "Wallahi mom, ina son ki." Dan kallon ta mom ta yi, sai kawai ta ƙara tamke fuska ta ce, "I don't want your dumb love. Make me proud. That's how you show mahaifiyarka kana son ta. That's all I require from you, not your nonsense love words, wawiya kawai." Sauke kanta ƙasa ta yi a hankali, a few people here and there na wucewa. Mom ta ɗauki handbag ɗinta ta riƙe ta ce, "Kwaso files a back seat." Buɗe bayan motar ta yi ta kwaso files da yawa ta riƙe. Mom ta rufe motar tana riƙe da haɗaɗɗen jakanta na Hermes suka shiga cikin court ɗin. Nan da nan client nata suka taso, former controller general ne ya ce, "Barka da zuwa, Mrs. Saraki." Gyaɗa mai kai mom ta yi majestically tana murmushi. Ya ɗan kalli Asmi da ke biye da mom, hakan yasa a hankali Asmi ta ce, "Good morning, sir." Murmushi yayi ya ce, "Wow, what a voice. Wannan Mrs. Saraki Junior ce, masha Allah. You are so lucky to have this woman as your mother, young lady. Mahaifiyarki ita ce real definition na beauty and brains." Ita dai Asmi na kallon shi ba ta so ta yi magana mom ta yi fushi. Mom ta yi magana da shi kafin su shiga court room aka fara case. Mom ta fito, Asmi ta ɗauki pen da jotter tana kallon mahaifiyarta. Mommy is just great. Mommy is just who she thinks she is. Like, the woman dominate the courtroom. Mom ta fara magana, "You must listen to, dole ne kawai." Mom tana so ta gaje ta. She is scared 'cause ta san ba za ta iya ba. Almost one hour aka yi a kotun. Bayan kowane party ya ba da evidence, alkali ya yi ruling client na mom as not guilty, ya sa other party su biya shi sum na 50 million charges. Sai murmushi mom ke yi. Asmi sai kallon mom take 'cause hardly mom ke kallon murmushin nan da ita. Dan jotanta da ke kan cinyanta ne ya faɗi ƙasa bata sani ba. Alƙali ya wuce ya fita, aka tattashi a kotu ana fita. Fita mom ta shiga magana da client ɗinta, ita kuma Asmi ta shiga haɗa abubuwansu. Tana ƙoƙarin sa komai a jaka ta ga an miƙo mata jotanta. Wani black da ke sanye da Rolex watch. Ta tsaya tana bin hannun da kallo da ke sanye da suit black, sai kuma a hankali ta ɗago kanta ta kalli gabanta. Wani dogon matashi ne yana sanye da suit black, kyakkyawan gaske, yana da yawan gashi a kai da ɗan ƙaramin gemu. Yana kallon ta ya ce, "You drop this, Asma'u." Dan zaro idanu ta yi jin yadda ya kira sunanta kuma bata san shi ba. Daidai lokacin mom ta juyo ta kalle su a nutse ta ce, "Fawaz?" Da sauri matashin ya kalli mom, hakan yasa ita ma Asmi ta juyo ta kalli mom da ta ji ta kira shi, ta sa hannu ta amshi jota ba tare da ta sake kallon shi ba. Sai kuma ta sauke kanta ta ci gaba da haɗa kayan. Shi kuma matashin ya wuce wajen mom da ta yi sallama da client ɗinta. Fawaz ya ƙarasa gaban mom cike da girmamawa ya ce, "Mom, ina yini?" Murmushi mom ta mai cikakke ta ce, "Your mom told me ka dawo, you come and see me today. I told her I will be in this court. Mu je, let's go, son." Ta kalli Asmi da har lokacin na haɗa files ta ce, "Let's go, uwar ƙwainaini. Come and haɗa files kamar wani kina haɗa nation." Gyaɗa ma mom kai ta yi da sauri ta goye jakanta a baya ta kai hannu za ta ɗauki files ɗin, Fawaz ya riga ta. Ya ce, "Allow me to help." Da sauri Asmi ta kalli mom da ta ɗauke kai ta ce, "Mu je, son." Binta Fawaz ya yi suka yi gaba, Asmi na bin su a baya suka fice wani office. Mom ta buɗe ta ce, "Ku shiga nan ku jira ni. I have a meeting with the judge." Fawaz ya fara shiga office ɗin. Asmi za ta shiga, mom ta mata wani kallo ta ce, "Review those two yellow files." Gyaɗa ma mom kai ta yi ta ce, "To." Ta shiga office ɗin tana tafiya a hankali. Fawaz na zaune kan couch da ke office ɗin yana danna wayar shi iPhone 16 Pro Max. Asmi ta wuce ta zauna kan wata single chair da ke wajen da ke facing ɗin shi. Ta sa hannu ta ɗauki yellow files ɗin ta buɗe ta fara dubawa. A hankali ya jaye idanun shi daga kan wayan shi ya ɗaura su akan Asmi da ke dube-dube. Pink lips ɗinta suna motsi alamun karatu take. Kana ganin yarinyar ka san irin yaran nan ne da iyayensu did a good job bringing them up, sannan an killace su sosai. Tun daga kan takalmin kafafunta yake kallo har zuwa fuskanta. Gyalenta da ya zame baya yana hango gaba-gaban gashinta da ke nan a kwance ya yi kyau. Jin kamar ana kallonta ya sa ta ɗan ɗago kanta sama, karab suka haɗa idanu. Da sauri ta sauke kanta ƙasa. A hankali Fawaz ya ce, "What's with the case, Asmi?" Murya can ƙasa kamar mai tsoron magana ta ce, "It's confidential." Murya can ƙasa ya ce, "Give me your number." Dan kallon shi ta yi sai kuma ta sauke kanta ta ce, "Mom forbid me. I'm in school, ba aure zan yi ba yanzu." The way she talks sincerely shows she's just a mommy's girl, like she went straight to the point. Murmushi ya ce, "Baki sani ba ko? Dan kina jaririya na san ki." Dan kallon shi ta yi da manyan idanunta sai kuma ta sauke kanta ƙasa ta ce, "But I don't know you. I have never seen you before." Murmushi ya mata ya ce, "Do you want to know me?" Girgiza mai ta yi alamun no. Ya ce, "Why?" Ta ce, "Mom ta ce I have no business with men that are not my family." A hankali ya ce, "But I'm technically your family. I am mom's best friend's son. Baki san Maryam ƙawar Aya ba?" Da sauri ta ce, "Ya Mimi?" Yana mata kai ya ce, "Yes, ni yayan su Mimi ne."
Sosai mamaki ya kashe ta, sai kuma ta sake mai da kanta kan abin da take karantawa. Ya dinga kallon ta kusan 20 minutes, sai ga mom ta shiga office ɗin. Asimi ta ɗago kanta da sauri, mom ta miƙa mata key ɗin mota ta ce, "Je mota ki jira ni, I'm coming." Karɓa ta yi ta wuce ta fita daga office ɗin. Mom ta kalli Fawaz ta ce, "I believe mommy ɗinka told you everything, Fawaz. Like I told her right from the first time, ka ce kana son Asma'u. Zan baka auren ta, but ka bari ta gama law school. Kaga babban sallah saura 2 weeks, immediately bayan sallah Liz zai."